Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da dawowa a darasinmu na yau. Insha Allahu za mu yi multiplying lambobi ne ta hanyar amfani da logarithm of number. Kamar yadda kuke gani dai, za mu yi amfani da logarithm of number don mu yi multiplying 2790 multiplied by 3425. To, da farko abin da za mu fara yi shine za mu mai da wannan lambar 2790 zuwa standard form. Daga nan in ta zama standard form kamar yadda kuke gani, 10 raised power 3 multiplied by 2.790. Sai mu je mu ga menene logarithm ɗin 10 raised power 3. Logarithm ɗin 10 raised power 3, wato 1000, log 1000 daidai yake da 3. To amma ba mu san logarithm ɗin 2.790 ba. Yanzu kai tsaye sai mu tafi cikin log table domin mu ga me za mu samo log 2.790. To, kamar yadda kuke gani, ga logarithm table nan, muna da 27. Idan kun kula nan 27 ne, to za mu je 27 under 9, under 9. Idan kun kula da kyau, 27 under 9 muna da 4456. Daga nan za mu je difference 0. To a logarithm babu difference 0, don haka kawai za mu bar shi a 0.4456, shikenan. To alhamdulillah, yanzu mun samo log 2.790 a matsayin 0.4456. Yanzu sai mu multiplying. To domin samo log 3425 muna buƙatar mu maida shi standard form wanda yake daidai da 10 raised power 3 multiplied by 3.425. To ko mun riga mun san log 10 raised power 3 is 3, don haka za mu je mu nemo log 3.425 a log table, sannan mu yi adding mu ga abin da zai bamu. To ga shi mun kuma dawowa logarithm table, ga 34 dai muna gani. In mun duba under 2, lambar take under 2, ga ta nan muna da 0.5340. To tunda 34 ne kuma under 2 akwai biyar a gaba, za mu je difference 5. Ga ɓangaren difference nan, idan muka biyo under 5 difference muna da 6. 6 ita ce difference. Gashi nan, ku kula, za ka duba 5 ka yo ƙasa har daidai saitin 34 muna da 6. To shi Masha Allah, yanzu mun samo log 3.425 a matsayin 0.5340, sannan ga difference za mu yi adding matsayin 6, ya zama muna da 0.5346, shine log 3.425. To yanzu abu na gaba da za mu yi, za mu yi adding waɗannan logs ɗin gaba ɗaya, za mu yi adding ɗinsu wuri ɗaya, wannan gaba ɗayansu za mu yi adding ɗinsu. To yanzu ga shi in kun kula mun yi adding ɗinsu sun zama 6.9802. To mun san dai constant na logarithm numbers. To 10 raised power 6 shine zai bamu 6, don haka a nan wajen standard form muna da 10 raised power 6. Sai mu je, ya rage mana 0.9802, shi kuma za mu je mu nemo antilog ɗinsa. Da mun nemo antilog ɗinsa, sannan sai mu yi applying mu ga answer da zai bamu ta zama ainihin number da ta zama 2790 multiplied by 3425 kai tsaye. To ga shi muna da wannan shine antilog table, muna da 0.98, under 0 muna da 9550. Daga nan sai mu je difference under 2, shi kuma muna da 4. Da mun haɗa da 9550 ya zama 9554, shikenan. To a kula nan wurin za a ga kamar na yi reverse. To ai kamar reverse ɗin ne, tunda an je an samo log, yanzu kuma za a koma a samo antilog. To ana yin haka ne yayin multiplying or dividing ɗin number domin a samo ainihin value ɗin number. Sai amfani da logarithm, in aka samo log number aka yi adding ɗinsu, sai kuma a nemo antilog, sai ya kuma kaman ya koma baya, ya komo ainihin number da za a samo multiply ɗinsu. Amma gaskiya baya samu exactly the number, sai dai ya samu approximately.
Don haka ga su nan muna gani, approximation zai mana, ba zai bamu exactly number da muka yi multiplying ba in normal multiplication ne, wanda ya dace a ce mun san yadda yake kai tsaye. To yanzu ga shi nan za mu yi multiplying 2790 multiply by 5 by 2, sannan by 4, sannan multiply by 3. An samu in mun yi adding zai zama gaba ɗaya 9,555,750 exactly answer kenan. To alhamdulillah, da haka muka kawo ƙarshen darasinmu na yau. Ina fatan kowa da kowa ya gane yadda ake ɗauka number ta zama logarithm, sannan sai logarithm ɗin ya koma ainihin number a matsayin result. Sai dai wannan simplifying ɗin yana yi ne aiki wajen log. Wani lokacin ka yi amfani da calculator ta fi baka answer exactly. To sai mu haɗu a darasi na gaba. See you tomorrow.